Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan bidiyo ne da zan yi na musamman based on request na wani bawan Allah. Kusan yau sati 3 kenan yana ta bi na a comment, yana cewa da Allah na yi bayani akan abin da ya faru a harin da wato Isra'ila ta kai wa Lebanon ta hanyar amfani da wannan na'urar ta sadarwa da ake kira pager. Now, wannan abin ya riga ya faru, ya riga ya wuce. To amma shi abin da yake so a yi shine yana son a yi bayani akan attack din, saboda attack din yana da alaka da cyber. Ni kuma a matsayina na wanda nake ganin ina da ƙwarewa a fannin cyber, ina ganin shine dalilin da isa ya mun wannan tambaya. So don haka ina son zan ɗan yi bayani don kowa ya fahimta kuma kowa ya ƙaru. Na farko dai, da yawa daga cikin ku na san ba ku san menene pager ba. Pager wani device ne haka ɗan ƙarami da ake amfani da shi. Zan makala hotonsa a sama don ku gani. Device ne da ake amfani da shi don hanyar sadarwa. A zamanin da, lokacin da babu GSM kuma babu hanyoyin communication da yawa, ina ga pager ta farko da na fara gani, na ganta ne somewhere in 1998 a hannun mahaifina, a matsayinsa na lokacin yana Director General na Kano Chamber of Commerce. So tun da yana tafiye-tafiye na ƙasashen waje, harkar trade mission da kasuwanci, so don haka 'yan kasuwa na wannan lokacin suna yawan amfani da pager. Idan za ka yi amfani da pager, ba wai waya za ka ɗaga ka kira mutum ku yi magana da shi baki da baki ba, a'a. Ita pager yadda take shine saƙo ne ake tura mata, sai ta kaga ya fito a kan screen ɗinta, sai ka karanta. Sannan har wa yau za mu ga cewa akwai likitoci da suke amfani da pager, akwai ma'aikatan lafiya ko ma'aikatan harkar emergency, kwana-kwana, ambulance da sauransu. Har yanzu ana amfani da ita. Na duba da cewa ƙasashen wato ƙasashen Middle East suna fama da rigingimu da Amurka da kuma sauran ƙasashen Europe, sun yi believing cewa duk wani communication da zai taking place a wannan region din is under surveillance, wato America tana saurari ko kuma ƙasashen Europe suna saurari, suna samun su ido. Wannan ta sanya ƙungiyoyi irin na su Hezbollah da sauransu, musamman a irin waɗannan yankunan, sai suka zaɓi su ringa amfani da pager, saboda ita ba ta da irin wannan sophistication ɗin da mutum zai iya tapping into conversation don ya fahimci menene saƙon da ake turawa. So abin da yake faruwa shine, rannan katsam kawai sai mutane a cikin ƙasar Lebanon suka wayi gari da wani iftila'i. An yi amfani da wannan pager ɗin, ta zama explosive device, an yi exploding ɗinta, kusan mutane da dama sun mutu, wasu sun jikkata, haka dai da sauransu. Sai ake mamaki, to ya aka yi Isra'ila ta iya amfani da wannan pager a matsayin makami don cutarwa? Abin da yake faruwa shine akwai wato theory guda biyu, ko kuma mu ce akwai hujjoji guda biyu da masana kuma experts na security suka ba da akan abin da ya faru a Lebanon. Wasu suka ce ai wannan problem din ya samo asali ne daga abin da ake kira supply chain breach, wato a lokacin da ka sayi abu, kafin ya zo gurinka, dan delivery kafin ya kawo maka, sai wani ya karɓi wannan abin ya modifying ɗinsa ko kuma ya ɗauka ya canja shi, sannan sai a kawo maka. By the time da aka kawo maka, an yi breaching wannan abin. Therefore shi muke kira supply chain breach. Now wasu suke ganin ai a hanya ne da suka ba da oda aka karɓi kayan aka yi musanye ko aka yi wani abu haka dai da sauransu. To amma maganan gaskiya shine, tartibiyar magana wadda ta fi zama wato very common and authentic shine, ƙasashen musulmi muna da wani kuskure da muke yi, kusan dukkaninmu duk muna wannan kuskuren. Kuskuren ku da muke shine mukan ɗauki trust ɗinmu mu ɗora shi a hannun mutanen da ba musulmi ba, wanda kuma za su iya cutar da mu. Kana musulmi amma ka fi ganin darajar Amurka ko Ingila akan darajar ƙasan musulmi. Yanzu idan ku kalli yadda mutanenmu suke son football, ku kalli yadda mutanenmu suke sha'awar sport, ka kalli yadda mutanenmu suke son Messi da Cristiano Ronaldo. Mutanen nan ba musulmi ba ne, ba musulmai ba ne. Yanda ka damu da su ba haka suka damu da kai ba. So don haka sai ka ga cewa yanda muke ɗora priorities ɗinmu a kansu ba haka suke ɗora nasu ba. Don haka duk sanda suke son su cutar da mu, cutar da mu abu ne mai sauƙi a gurinsu, ba zai wahala ba. So abin da Isra'ila ta yi shine, lokacin da suka ba da odar wannan pager ɗin a wani kamfani da ake zargin a Japan yake, sai suka je suka samu mutanen Japan, suka ce da su suna son su yi amfani da wannan dama domin su sanya musu batira a cikin wannan pager, don ɗaya daga cikin batiran ya zamto explosive device. So don haka pager tana zuwa da batir ne guda biyu. So abin da suka sai suka saka batir guda ɗaya, ɗaya kuma sai suka saka explosive. Sannan kuma akwai abin da muke kira firmware breach. Wato firmware shine wani operating system ne da yake zuwa akan na'ura. Yanzu misali, idan ka kunna wayarka, kafin wayarka ta yi loading ta shiga cikin Android ko ta shiga cikin iOS, ko kuma idan ka kunna kwamfuta kafin ta yi loading ta shiga cikin Windows, wannan guraren da take wucewa kusan duk yana da alaka da firmware. Now shi ma wannan firmware din is Connected with the hardware na system. So don haka duk wani communication da yake taking place a tsakanin computer ka da operating system ɗinta da kuma hardware ɗinta yana zuwa ne, ko kwance suna yana da alaƙa da wannan. So don haka sai suka yi amfani da wannan firmware ɗin, sai suka ɗauki wato abin da muke kira MAC address. MAC address wani adireshi ne da yake zuwa akan na'ura, kowace irin na'ura, in dai na'ura ce da take ta sadarwa, ya takan zo da shi. Wannan adireshin zaka iya contacting wannan na'urar ka sa ta duk abin da kake so. Sannan kuma sai suka yi creating wani abu da ake kira backdoor. Menene backdoor? Yanzu misali mutum zaka iya ba mutum software ka ce ya maka developing, ka biya shi, kun gama komai, ya baka, an sallame shi, amma duk sanda yake so ya shiga wannan software ya amfani da ita ba tare da sanin ka ba, zai iya shiga saboda ya yi creating backdoor. Therefore sai suka yi creating backdoor a wannan pager din ta yadda za su iya shiga su duk abin da suke so. Da haka kawai aka wayi gari wata rana kawai suka yi setting wannan pager remotely ba tare da sun zo kusa da su ba, ba tare da sun taba su ba, ta hanyar amfani da wannan MAC address din da kuma wannan backdoor da suka buɗe akan wannan pager. Therefore kawai sai suka exploding ɗinsu. So wannan shine the most authentic bayani da aka yi akan abin da ya faru a wannan rana. So don haka shawarar da zan ba da a nan gurin kuma, idan muka alakanta abin da cyber security, abin da za mu iya cewa shine kusan a yanzu halin da muke ciki, ko wayoyinmu ɗin nan yanzu, ba ku lura cewa kusan daga shekara 5 baya zuwa yanzu wayoyi sun daina zuwa da gidan batir a buɗe ba, sai dai gidan batir rufaffe? Idan za ka buɗe waya sai dai ka ɓare ta ka cire batir, amma ba za ka iya buɗe ta kai swiping ɗinta kamar yadda da muka saba. Da kawai da ka yi swiping bayan waya sai ka ga ta buɗe maka. To amma me yanzu ba za ta buɗe maka ba? Saboda me? Allah kaɗai ya san me ake sakawa a wannan gurin. Kuma ko misali masu amfani da iPhone, ai ku masu amfani da iPhone ku kuka fi kowa zama victim na wannan abin. Yanzu mu ɗauki CIA da FBI. America tana da damar da za ta iya shiga cikin iPhone ta duk abin da take so, ko kana ka sani ko baka sani ba, ko da password ɗinka ko babu password ɗinka. Saboda me? Saboda sun yi creating backdoor. Dan haka dan kana amfani da iPhone, kawai kana amfani da hoti ho ne, because at any point in time za su iya shiga su yi abin da suka dama. Shi yasa idan ka je ƙasashe irin su China, irin su Korea, ba a amfani da iPhone. Duk wani American brand an daina amfani da shi. Shi sa irin waccan wai da ake kira Huawei, ko kuma in muka yi amfani da right pronunciation din, is not Huawei, is Huawei. In kai amfani da wannan wayar zaka ga cewa yanzu China da ita suke amfani. Duk wani ma'aikacin gwamnati a ƙasar China an hana shi amfani da iPhone. Saboda me? Suna sauraron ku, suna kallon hotunan da kuke kallo, suna iya buɗe kyamarar ku su duk abin da suke so. So da haka yanzu dan misali su ɗauki yanzu ɗin nan yanda nake wannan bidiyon, za su iya shiga cikin kyamara ta su buɗe su duk abin da suka ga dama. Shi yasa ni personally ko yau ka bani iPhone kyauta, sai dai kawai in karɓa in dinga ɗaukan hoto kuma ina riƙewa in ce na riƙe iPhone. Amma maganan gaskiya shine ba waya ce ta sirri ba, waya ce wadda duk sanda ake so za a iya shiga a abin da aka dama. Duk wannan yana da alaka da issues na backdoor, issues na Trojan horse da dai sauransu. So don haka wayoyinmu, they are not safe. Devices ɗin da muke amfani da su, they are not safe. So don haka duk sanda za ka yi kwangila ko za ka kawo wani product da kake ganin cewa yana da alaka da tsaro, to ka yi ƙoƙari ka tantance a ina ya kamata ka same shi. Ƙasashen nan za su iya amfani da wata dama da power da suke da ita su threatening ɗin mutum kuma ta ƙarfin tsiya, ko yana so ko baya so. Ba zan yi mamaki ba idan aka ce Japan ita ma threatening ɗinta aka. Da haka America za ta iya controlling kowa, za ta iya gaya kowa abin da take so kuma a yi mata a san da take so. So da haka wannan shine abin da ya faru a Lebanon. Sannan kuma yanda za mu kiyaye dan kar mu faɗa irin wannan tarkon shine mu dinga siyan, idan kana da wani harkar sirri da kake yi, ka samu irin waɗannan gadgets ɗin nan, ƙananan wayoyi ɗin nan masu danna danna ɗin nan, 1 2 3 4, sun fi sirri, ba wanda zai ga abin da kake yi. Shi yasa zaka ga cewa 'yan ta'adda ma ba sa amfani da smartphone. Smartphone ta 'yan kyale-kyale ce. Idan kana harkar security ko kana wata harka, yanzu misali ko manya-manyan shugabannin ƙasashe in za su shiga meeting, ai ba sa shiga meeting da waya. Saboda me? Duk abin da suke ana sauraron su ta backdoor. Shi yasa kai ma idan ka zauna wata rana kai zancen ina son zan sai Oraimo headsets, kawai da safe sai kaga Facebook sun fara maka tallan Oraimo. Nan wata baiwa Allah take cewa kawai suna zancen pregnancy, wai the next day sai daga an fara mata tallan kayan pregnancy. So don haka wayannan abubuwan, devices din suna jin mu, suna kallon mu, kuma suna da dama su fahimci abin da muke yake ranmu ko muke son mi da dai sauransu. So anan zan dasa aya. Allah ya sa mun fahimci wannan dogon bayani, kuma da fatan za mu ɗauki izina ɗin. Na gode da sauraro. Assalamu alaikum wa.